Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daban da Ganduje. Ba lallai saboda Ganduje ya yi yanke-yanke, ya yi saide-saide ba, shi kuma ya zo ya ce zai yi wannan. A lokacin ai shi ma da aka bashi, Kano ta riga ta riɓe, ta lalace. Aka bashi sai da aka yi ragwa-ragwa da ita. Su kuɗin 44 local government ɗin na titi duk an tanɗe su tsaf kafin nan aka bashi. Ya zo ya dinga biyan bashi, aka basa da biyan bashi. In bai yi saide-saide ba, ya zai yi? Sunana Hafsat Waziri, wacce aka fi sani da Babiya na Queen of Update. Masha Allah, ai dama nasirin minallah. His Excellency yana tare da nasara a duk inda yake. Mutum ne mai karama, mai karamta jama'a, waliyin gwamna, wanda ya san darajar ɗan adam. To ai Alhaji, nake gaya maka, usulin 'yan Kano fa suna ƙauye. Za ka zo ka ce wai kana Kano, kai ɗan Kano ne, kana wani fankama, kana wani jijji da kai, kana wasu abe baɗai. Idan dai ka san baka da ƙauye, ba daga Makoɗa kake ba, ko daga Birnin Kudu, ko kuma daga Dawakin Tofa ko Lambu ko ina ina, kai ma ka san ba ɗan Kano ba ne. Sai dai kawai ka faɗa mana mu ji ka.
Ba mu gane inda saƙon ke dosa ba.
Yawwa, saƙona shine su da suke fitowa su ce wai 'yan Kano su suka zaɓi wai shi wannan kantoma. Ta ya za a yi ku ce 'yan Kano? Yanzu shikenan a ce bari in baka misali. Black Americans da suke America, sai a ce su ba 'yan America ba ne ba, kawai saboda tsatsan su in an yi tracing back daga Afirka suka zo? Ai ba zai yiwu ba. Kai ma daga nan zaka san masu dauɗewar ƙwaƙwalwa ne da rashin lissafi da rashin tunani su suke fitowa suke irin waɗannan abubuwan. Ai Kano gari ne mai albarka. Kano abin da yasa ta ci gaba, gari ne na baƙi. Gari ne na baƙi. Yanzu masu fitowa su ce 'yan Kano ɗin nan su suka yi zaɓe, na rantse maka da Allah, in zai zaka ce mai nuna min gidan kakanka a cikin ƙwaryar Kano ko ƙauye, ba zai iya nuna maka ba, sai dai ya nuna maka gidan ubansa. To kaga ai akwai bambanci tsakanin ɗan Kano da kuma mazaunin Kano, tunda su 'yan Kano su suka zaɓi Dr. His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Su kuma mazauna Kano 'yan suka je suka yi zaɓen da suka yi. Shi yasa zaka gansu mafiya yawan su marasa kunya ne, marasa tarbiyya, ba daraja ko kaɗan a tattare da su.
Amma NNPP zargin da ta yi, ta ce hukuncin ita koken da ta kai wa kotu daban, kuma kotu inda ta yanke hukuncin ta daban.
Ta ya za a ka ce wai ka kai ƙara wai abin da aka yanke? Yanzu misali zan rubuta alifin ba'u ko? Da na tashi sai na rubuta ba'un, sai na zo na rubuta alifin. Idan na kai ba dole a faɗar da ni ba? Ni kaina ban ma, I'm not even stable da zan san ma menene matsala ta, bare in je in nemi magani. To abin da ya faru kenan a wannan abin da ya faru.
Amma babu yana Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Idan aka kalli yadda wannan gwamnati ta NNPP ta fara ayyukan raya ƙasa a jihar Kano, iya wannan aya ce da za a nuna cewa ci gaban da take so ko kuma ta zo da Kano da shi ya fi wanda APC take tunanin za ta ko kuma ta yi a baya.
Alhaji, ban katse ka ba, menene ayyukan ci gaba? Rusau ɗin ne? Rusau shine ayyukan ci gaba?
Ga gada ana gyara ta.
Gadan me? Gada, Alhaji, an rushe gada, me yasa bai ciyar da marayu da wannan kuɗin ba? Ko ya kai gidan marayu kuɗin? Kanka ka san yanzu kuɗi yadda baya circulating a hannun jama'a, duk yana da alaƙa da wannan rusau. Mutum miliyan nawa ne suka rasa aikinsu, ko in ce dubu ɗaruruwa suka rasa sana'arsu? Mutane nawa ne suka yanki jiki, suka faɗi suka mutu dalilin rusau ɗin nan? Ai kawai Kano an maida Kano ta ziga ta zama koma baya, tana cikin halin haƙula. Kano na cikin abubuwan da ba a rasa ba. Ga satar waya, kana tafiya za a neme ka a buga ka maka wuƙa saboda masifar talauci da bala'i.
Wa a gwamnatin A gwamnatin ku aka riƙa wannan sace-sacen wayoyin?
anshe maka waya. Sace-sacen mai, a'uzu billahi, ba a gwamnatin mu ba ne. Ko ma gwamna na Kano ya yi taimako, ya taimaki zawarawa, ya taimaki marayu, ya taimaki miskinai. Babu abin da muka rasa a wancan lokacin. Sai yanzu da aka zo aka rinka ɗaukar government fund ana zuwa ana rushe rawul rawul rawul, za mu ci? Me wa rawul ɗin ya taimaka da wani munafikin famfo da aka sa ruwan ina zai je? Mutane zai shayar? Saboda ma they are even confused, sun rasa abin da ma za su yi, sun je sai wani bare-bare suke da wasu abubuwan da kai raina fa ya ɓaci, ba za ka gane.
Amma fa abin da ya shafi mata, auren zaura da aka yi ba taɓa yin sa ba fa sai a wannan gwamnatin da kuma ta Sanata Kwankwaso. Ko har kuka gama ba ku ko guda biyu ba ku auren ba.
Ɗau aure ka bashi kwana ɗaya biyu ya gama abin da zai da ita ya sake ta. Ana ta samun yawan ƴaƴaye ba mai kula da su. Shine abin da za ka yi. Ai ka fara kafa su ka ba su aikin yi, in ka ba su sannan ka ba wa mutum mata. Ka wani ɗau mata ka bashi da gado da katifa, ka ɗau kwalin Indomi ɗaya ka bashi, yadda abinci ya tsada yana gama cinye Indomi sai ya sako matar kenan koya, tunda bai san darajar auren ba. Ai ko a musulunce ba haka aka ce ai ba, kawai aure ne na riya a gani. Ai nake gaya maka, me yasa ba a rushe wajen da shi madugunsu ba ya wannan? Ai sai a fara rushe shi ya sai da su kabugan nan. In fact shi ya koya, ba mataimakin shi ba ne, shi ya buɗe masa hanya ya koya masa sai da filin gwamnati. Don haka shi ma dan ya ai dama kullum daga shugaba kake koyi. Abin da ya ga an koyar da shi, shi yasa shi ma da ya zo ya ga yaya garin ya za a yi wa al'umma aiki ya rasa, ya ce ga kayan gwamnati tun da gadon gwamnati ne a ɗaga a siyar. Me yasa shi wancan ba a ji haushinsa ba sai shi wannan mutumin arziki tsoho mai daraja shine za a ji haushinsa? Yanzu gashi nan in banda wiwi ake kullawa kwano kwano inda ka san gyaɗa, babu abin da ake yi a wajen duk da aka yi rusau, sai kwacen waya na masifa da bala'i.
Amma dai ya gashi nan fili ya samu kuma mutane suna son barka.
Yo filin me? Ai dama tun a can da suke ta cewa masallacin Idi har kashi ana yi a masallacin, tun wajen ya zama dandali na shan wiwi da sholisho da madarar su kudaye.
Abinda A baya har giya fa muka ji gwamnati ta ce ta samu a gurin da kuka bar aka gina kuma a masallaci, ko wannan ba zai ishe ku ishara ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan propaganda ne. Wannan propaganda ne. Ya za a ce a gari mai albarka gaman garin Kano, ba fa sabon gari aka ce ba, ka ce an sami giya, kai ma ka yi istighfari. Wannan magana ba akan daidai take. Sanata su da aka ce an yanke mai kafa, ni ma da sai in zo in yaɗa propaganda, kuma ba lallai an yanke mai kafa ba, can aka yi kafarsa ta riɓe an yanke ta, shi yasa baya iya yi wa mazaɓarsa aiki. To amma kaga shi wannan in baka da hujja akan abu ba za ka fito ka ce an yi ba. Su kawai magana suke bi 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 ta ko ina. Su san yadda za su yi kawai su lalata sunan gwamnatinmu da martabar gwamnatinmu, shine kawai buƙatar su. Kuma Allah ya toni asirinsu ya kuma nuna wa duniya kan cewa ba kowa ba ne, ƙuri'a ma satarsa suke yi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan Kano. Shi wancan da aka ce babu ma sunan shi a jam'iyya, na ɗaya babu ma sunansa a jam'iyya balle. Kuma dama mun san in dai Allah ake aka ce kuma Allah ake bi, insha Allah sai ya toni asirin barayi. Ko baka ji labarin yadda kifi ya sha kwana da man fetur ba ne ya haɗiye ya nutse a cikin teku? Ai tun ba yanzu ba ake wannan abun. Kuma an yi walƙiya mun gansu wallahi tallahi. Kuma mulki dole su bayar tunda ba nasu ba ne ba. Zaɓe mun yi zaɓe kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muka zaɓa, kuma don haka mun gano ku yau. Dai kun ga yadda Allah ya yi. Yauwa ga halattaccen ɗan takarar gwamna nan ya ci abinsa, ya yi zaɓe ya gama. To sai ku yi mubaya'a. Ba ma son hasada, ba ma son mugun hali, ba ma son mugun nufi da aka koya muku a jam'iyyar ku. Ba ma so. In kuma za ku zo ku taho, mu duk mun gayyace ku zo mu tafi aje a yi da ku. Ba ma mu sata ne kawai ba ma so, ba za mu zauna da ɓarawo ba.
Daidai wannan gaba, menene saƙonki ga masu kallo da sauraro?
To masha Allahu, ina wa'annan ma'aikatan da aka ce wata 6 an jirge su a gefe ba su ga albashi ba. Rabonsu da cin nama tun wancan gwamnatin. To ina yi muku albishir. His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gashi nan ya taho. Yanzu haka magana da nake gaya muku yana Kura. Ya kusa shigowa cikin garin Kano. Ku tabbatar kan cewa albashinku na wata 6 na haɗe muku shi zai yi a satin farko i biya ku. Kuma Allah ya ƙara muku gobe kwa sake.
Amma
Gobe kwa sake in halinku ne.
Wai ana cewa waɗannan gurare da kuke zargin an rushe saboda wancan aika-aika da kuka yi sa aka zo aka ɗau wannan mataki.
Wani tambaye ka nima bari in ƙara mayar maka da ita. Yanzu abin da kake yi shi ɗanka zai yi? Ba lallai ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daban da Ganduje. Ba lallai saboda Ganduje ya yi yanke-yanke ya yi saide-saide ba shi kuma ya zo ya ce zai yi wannan. A lokacin ai shi ma da aka bashi Kano ta riga ta riɓe ta lalace. Aka bashi dole in bai yi saide-saide nan ba ta ya zai iya farfaɗo da ita? Daga hannun 'yan sari fa ya karɓo fa mulkin Kano fa a lokacin fa. Aka bashi sai da aka yi ragwa-ragwa da ita. Su kuɗin 44 local government ɗin na titi duk an tanɗe su tsaf kafin nan aka bashi, ya zo ya dinga biyan bashi, aka basa da biyan bashi. In bai yi saide saide ba ya zai yi?
Ai da shi aka, me yasa bai faɗa duniya cewa ga abin
Ai kowa ya san wallahi da Umar Ganduje da kake gani mai biyayya ne. In zai yi magana da shi wa'e a lokacin nan sai ya yi haka, dukawa yake, abinda ake zartarwa ba ma ya sani sai dai ya ga an yi. To ta ya za a ce tare suka yi? Shi salarinsa kaɗai ake bashi.
Shi yasa zaka ga bai tada komaɗa ba sai da ya hau gwamnan Kano.
Shi ya gaya miki?
A'a, ai kowa ya gani, abun ne gashi nan a fili. Duk abin da yake faruwa kowa ya sani, a fili ike.
Babiyana tana so ta ce gwamnatin Ganduje za ta bambanta da ta Gawuna kenan?
A dole ta bambanta. Ai shi babanmu Gawuna ai matashi ne. Shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai kakanmu ne. To don haka dole akwai ɗan kwaskwarima. Ba za ka ce wai abin da wai aka yi a can shi za a ba. Ai ba zai yi ba, da zamani yanzu ya zo da zamani, ba ka gan shi ɗan wanka ba. Eh, ai zai zo musu ne a zamanance, nake gaya maka, in ba a yi wasa ba sai ka dinga zuwa kana buɗe famfo, wallahi Five Alive na zubowa.
A ina?
A famfa.
A nan Kano, saboda me?
A saboda ci gaba. Ai shi duk inda ci gaba yake, wallahi na gaya maka, ɗan kwalisan gwamna ya san shi. Don haka kai dai kawai Allah ya bamu rai da lafiya.
Amma duk irin ayyuka da wannan gwamnatin ta yi, an ce a shekara 8 ma in za ku ba za ku iya ba, ko iyakai yara makaranta watanni kaɗan da hawan gwamnatin fa kin ga yadda aka ɗebi 'yan Kano aka kai su makarantu
Da aka kai su, ba kai su riya aka yi ba. In za ka kawo da ka ɗauki dala 200 biyun ka kai su, ka nema musu jami'o'i mana a Najeriya, ɗan dala 200n su kashe a nan, ai kaga zai yi kuɗi, zai yi circulating. Wani ci gaba ne dan ka kai yara Uganda? Uganda ta fi Najeriya ne? Ni fa bari ka ji in gaya maka, in za ka yi taimako ka fara, Bature ya ce "Charity begins at home." Ka fara daga cikin gida. Ka kai su waje, to sai aka yi mai? Ka ba su dala 200. Yanzu aka labari yana zuwan mana suna cikin tashin hankali, suna cikin tashin hankali. In gaya maka, gani suke an biya kuɗin semester ƙwaya ɗaya, za a zo yanzu a koro su in gwamnatin nan ta zo. To mu kuma ba haka muke ba, dole mu taimaka musu. Dole in gwamnati ta zo ta taimake su. Ya za a yi tunda aika su kawai aka yi da dala 200, ba a aike su da komai ba, daga su sai 'yar jakarsu, sai dala 200.
An ce kuɗin makarantar su gaba ɗaya an biya musu.
To ai za mu gani, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kar mu ji wai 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 an ce wai gwamnan mu mai albarka ya zo yana biyan kuɗin makaranta. In muka ji mun zo wannan gaɓar. Amma yanzu dai mun kyautata musu zato, muna fatan sun biya, ba su karkata kuɗin zuwa aljihunsu ba. Yawwa.
To muna godiya.
Ni ma haka.